Sunana Alhaji Dauda M. Yusuf, Chairman na NNPP na Abuja FCT da kewayenta. Na shigo nan Kano na taya Abba murna da shugabanmu jagora na wannan ceremony da za a yi a nan na rantsar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf na ranar 29 ga wata a nan Kano. Ni da jama'a na Abuja da ciyamomi na local government duka gaba ɗaya, six area council, muna taya Abba murna, muna taya shugabanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso matukan farin ciki da wannan nasarar da muka samu a Kano. Lallai an ce ba zai iya ba, kuma ya yi, ya sake yi, kuma nan gaba ma zai sake yi wanda ya fi haka. Kuma insha Allahu, insha Allahu, muna roƙon Allah, by the grace of God, 2027, in Allah ya so ya yarda, jagora sai ya yi shugaban ƙasa na wannan ƙasa. Saboda wannan gwagwarmayan da ya yi ɗan kaɗan nan a cikin wannan lokaci kaɗan na kowa ya gani, ya san cewa ya buga da su sosai, ya buga da lion guda uku, ya kada lion guda uku. Me yasa na ce ya kada lion? Ya kada lion in the sense that ana ganin cewa ba zai iya yi ba. Waye shi a nan ƙasar? Har da wayansu 'yan arewa ma na san su suke cewa Madugu ba zai iya yi ba. Amma Allah da ikonsa ya ba su mamaki. Sun ji mamaki sosai. A nan yanzu nan arewa nan yanzu da muke zaman nan, waye kake gani yake shugaban arewa? Ba kowa sai Madugu. Madugu ya riga ya haye kuwa. After Buhari, an ce Buhari ne, an ce Buhari ne. To yanzu Buhari ya kau. Waye next? Kwankwaso. Kuma in Allah ya so ya yarda, Kwankwaso, muna da rai da lafiya, insha Allah sai ya yi shugabanci wannan ƙasa. In Allah ya so ya yarda. Kuma muna masa addu'a yanda Allah ya ba mu nasara. Kuma a kan maganan Abba, Abba in aka rantsar da shi, muna roƙon Allah mutane su taya shi addu'a. Wannan mulkin ana ganin kamar Abba ba zai iya ba, kuma Allah ya yarda zai yi shi har ƙasa. Makiyaya wayanda suke bakin ciki da zuwansa, in Allah ya so ya yarda sai ya ba su mamaki, sai sun ci kunya. Insha Allah.
Muna godiya, Chairman.
Thank you very much.
Thank you.